Mana wannan mareci na Juma'a wanda ya dace da 28 ga watan 5 shekara ta 2021 miladiya, kamar da malaman tarihi suka faɗa. Allah da sansa da yardarsa ya ba mu dama za mu ci gaba da tafsir wanda muka saba yi tsakanin magarba da isha'i. Muna fatan Allah shi taimake mu. Idan ba a manta ba, muna cikin ƙissa Annabi Ibrahim alaihi salamu da al'ummarsa. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa hajjahu ƙaumu, mutanen shi sun masa jayayya, shi Annabi Ibrahim. Ƙala, sai Ibrahim ɗin ya ce a tuhajjuni fillahi, yanzu ku riƙa yi mana jayayya a cikin lamarin Allah, wa qad hadani, alhalin Allah ya shiryar da ni. Ya ce wala akhafu ma tushrikuna bihi illa ay yasha rabbi shay'an. Ya ce ba na jin tsoron abin da kuke tarayya da shi, gumakanku ba na tsoron su sai abin da Allah ya so ya same ni ko ne. Wasu a rabbi kulla shay'in ilman, ya ce sanin Ubangiji na ya yalwanci dukkan komai. Ya ce afala ta tazakkaruna, dan mi ba ku azantuwa? Yaya?
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون.
Annabi Ibrahim alaihi salamu ya ce wa kaifa akafu, yaya zan ji tsoron ma ashakatum, abin da kuke tarayya da shi, shine yaya zan ji tsoron gumakanku, wala takhafuna annakum asharakatum billahi, alhalin ba kwa jin tsoron kuna tarayya da Allah. Don haka ya ni zan ji tsoron gumakanku alhalin ku ba kwa jin tsoron kuna tarayya da Allah. Malam yunazzil bihi alaikum sultanan, abin da Allah bai sabkar da hujja ba ne gare ku na cewa ku haɗa shi da wani. Don haka ashe duk mai hankali wanda ya waye da addinin musulunci to ba zai shakka sammu ko jiwa ko ƙetara ko wani abu ba, ka san ƙarya ne, saboda duk annabawa sun san ba abin shi sa suke kore shi. Ya ce fa'ayyul fariƙai ne, wace ce daga cikin jama'a guda biyu, kafirai da musulmi, a haƙƙo bil amn, suka cancanta da amincin Allah, in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kuna sanin haka, ku ba da amsa. Yaya?
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Annabi Ibrahim sai ya ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su zan sun gauraya imaninsu ba da zalunci. Don haka ya al'umma, kan mu yadda mu gauraya wato imaninmu da zalunci. Tunda ka yadda da Allah, da ƙaramar cuta da babbar cuta ka ƙaurace masu. Ya ce ula'ika lahumul amnu, waɗancan suna da amincin Allah, wahum muhtaduna, kuma su ashiryayu. Allah ka samu daga cikinsu. Wa tilka
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجاته من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Allah ya ce wa tilka, waccan bayani da Annabi Ibrahim ya ci wato ya ma al'ummarsa, hujjatuna, Allah ya ce hujjan mu ce, atainaha Ibrahim ala qaumihi, muka kawo su muka ba Annabi Ibrahim akan mutanansa. Ya ce narfa'u darajati man nasha'u, Allah ya ce muna ɗaukaka darajojin wanda muke so. Inna rabbaka hakimun, lalle Ubangijinka gwani ne, alimun kuma masani ne. Yaya?
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
Baiwa sai Allah. Allah ya ce wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba, Sai muka yi ma Annabi Ibrahim baiwa ɗa Ishaqa da kuma jika Yaquba, domin shi Yaquba jika ne na Annabi Ibrahim, ba ɗa ba ne. Don haka Ishaqa shi ya haihi Yaquba. Shi Annabi Ibrahim ‘'ya'yansa biyu ne, Annabi Isma'ilu shine na farko, sai Annabi Ishaqa shine na biyu, Yaquba kuma jika ne. Don haka a musulunci kaka uba ne. To shi sa za ka ji an kira shi matsayin uba, kaka ne. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila. Sai muka yi Ibrahim baiwa ɗa Ishaqa, wato da Yaquba shi daɗi ne, ma'ana shi jika ne. Ita nafila ƙari ce ai, kayi sallolinka na farilla, to kuma ga nafilfili kayi, su ƙari ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kullan dukkan su hadaina, Allah ya ce mun shiryar da su da Ishaƙan da Yaƙuban da shi Ibrahim da wa Nuhan, sai annabi Nuhu, Allah ya ce hadaina min qablu, mun shiryar da shi tun kafin Ibrahim da zara'atai. Wa min zurriyatihi, daga cikin zuri'an Nuhu, Dawuda, akwai Annabi Dawuda, wa Sulaimana, akwai annabi Sulaimana, wa Ayyuba, akwai annabi Ayyuba, wa Yusufa, akwai Annabi Yusuf, wa Musa, akwai Annabi Musa, wa Haruna, akwai Annabi Haruna alaihi salam. Allah ya ce wa kazalika najzul muhsinina, kamar haka muke sakan yama masu kyautata aikin su ko gobe. Yaya?
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Allah ya ce wa Zakariya, akwai annabi Zakariya alaihi salam, wa Yahaya, akwai annabi Yahaya, wa Isa, akwai annabi Isa, wa Iliyasa, akwai annabi Iliyasu alaihi salam. Allah ya ce kullun dukkan su minas salihina, suna cikin mutanen kirki. Sai gaba ya ce
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Allah ya ce wa Isma'ila, akwai annabi Isma'ilu alaihi salam, wa Yasa, akwai annabi Alyasa, wa Yunus, akwai annabi Yunus. Allah ya ce wa Luɗan, akwai Annabi Luɗu alaihi salam. Wa kullan dukkan su faddalana, Allah ya ce mun fifita su alal alamin akan talakai. Kaji waɗannan annabawan Allah ya fifita su, sun yi sauran al'umma. Shaida daga Allah. Gaba ya ce
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce wa min aba'ihim, daga ubanninsu su annabawan nan, wa zurriyatihim, da zuri'arsu, wa ikiwanihim, da ‘'yan uwansu. Allah ya ce wajta bayanahu, mun zaɓe su. Kaji zaɓi daga Allah. To ba Yahudi yana iya ce ma tunda Allah ya ce da iyayensu da ‘'ya'yansu da ‘'yan uwansu mun zaɓe su, to yana iya ce ma Annabi Ibrahim ai baban shi kafiri ne ko? Koko? To ai Allah ya gaya ma falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Da dai ya gane baban shi maƙiyin Allah ne, bai da rabon shiryata kwata-kwata, sai ya hita batu ne. To haka shi ma Nuhu ɗan shi ai ba na ƙwarai ba ne, ko matarsa ba ta ƙwarai ba ce. Allah maɗaukacin sarki ya ce wa hadainahum, mun shiryar da su ila siratin mustaqim, zuwa ga titi mai kakke. Mu ma Allah ka shiryar da mu. Gaba ya ce
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Allah ya ce zalika, wancan hudallahi shine shirya Allah. Ya ce ya hadi bihi man yasha'u min ibadihi, Allah yana shiryar, wato yana shiryarwa da ita shirya shi, wato wanda ya so daga cikin bayansa. Allah maɗaukacin sarki ya ce walau ashraku, da sun yadda sun haɗa Allah da wani su annabawancan, Allah ya ce lahabida anhum ma kanu ya'maluna, da mun ɓata duk abin da suke aikata. Ashe jama'a, Allah bai san a haɗa shi da kowa wajen bauta.
Haka bai san a haɗa littafin shi da na ɗan adam. Don haka ya al'umma, mu kaɗaita Allah. Duk abin da ya same ka, ka san daga Allah yake. Duk abin da ka samu, ka san daga Allah yake. Don haka kakka rasa abu ka canfa matakka, kamar yadda za ka ga galibi Hausawa ke yi, ko? Galibi za ka ga Hausawa abin da suke yi kenan. Da ka auri mace, Allah ya jaraba ka samun kai ragu, sai ka canfa ta. Eh, to wannan abun ba daidai ba ne. Ko ka sai dabba ka canfa dabbai, ko ka sai ƙarhe ka ga buɗi ka canfa ƙarhen, wannan ba daidai ba ne. Don haka cika imani ga musulmi ya zama duk abin da ya same ka, ka tabbatar da daga Allah ne. Duk abin da ya same ka na matsala, ka tabbatar da daga Allah ne. Tunda duk imaninka Allah ya gaya ma wa nablukum bisharri wal khairi fitna, muna jaraba ku da duk abin da yake na rishin daɗi ne, kuma muna jaraba ku da abubuwa masu daɗi. Duk wanda ka gani cikin biyun nan, Allah ce jarabawa ne, dole sai mun ma ɗaya daga cikin wannan ko kuma mu haɗa biyun mu ma. Don haka duk wanda ka gani, sa hannu biyu biyu ka karɓa. Kai dai abin da ake so ka koma ga Allah. To shine Allah ya ce da sun yarda sun haɗa Allah da wani wajen bauta, su annabawan nan da Allah ya lissahu, Allah ya ce lahabida anhum ma kanu ya'maluna, da mun ɓata duk abin da suke aikata. Gaba ya ce,
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوءة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
Allah ya ce ula'ikan lazina atainahumul kitaba, waɗancan annabawa da aka yi bayaninsu baya, Allah ya ce su ne waɗanda muka ba su littafi wal hukuma da hukunci, wan nubuwata da kuma annabta. Sai Allah ya ce fa iyyaka furbiha haula'i, idan waɗannan mutanen naka suka yi tawaye ga addinin musulunci, Allah ya ce faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Allah ya ce haƙiƙa mun azama wasu mutanen addinin musuluncin wanda su ba za su yi tawaye ba ga addinin musulunci. Don haka in yau ka ce ka fasa sallah, ana iya samun mutum 100 wanda za su yi sallah. In yau ka ce ka fasa zuwa makaranta, dubunka sai su zo. Duk abin da ka ce ka fasa na addinin musulunci, Allah na iya kawo dubbanka. Don haka in kai kanka ka taimaka, in ka ƙi kanka ka yaudara. Don shi Allah ba yadda za a ka rage shi. Sai gaba ya ce,
أولئك الذين هدى الله فبهديه مقتده قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكر للعالمين.
Allah ya ce ula'ikan lazina hadallahu, waɗancan annabawan su ne wanda Allah ya shiryar da su. Fa bihudahum, Allah ya ce da shiryar su ne kai annabi iqtadi za kai koyi. Kaji annabawan nan da Allah ya bayanan su, Allah ya ce ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shiryar su zai koyi. Mu kuma masu koyi da mu kuma mutanen annabi, sai aka ce da annabin za mu yi koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun amma liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseeran. Ashe mai koyi da annabi za a gan shi da Qur'ani yana karantawa yana aiki da shi, saboda annabi bai san kowane littafi ba sai Qur'ani, bai rayu da kowane littafi ba sai Qur'ani, da ya rasu bai bar komai ba sai Qur'ani. Bangaren abin da za a gada na ibada ba abin duniya ba, annabi bai bar komai ba sai Qur'ani, in dai abin da za a gada ne a addini. Don haka in kana koyi da annabi to za a ganka da Qur'ani. Shi sa Allah ya ce ma annabi da shari'a annabawan can za ka yi koyi. Kul ka ce musu la as'alukum alaihi ajran, ni ban tambaye ku lada ba dangane da wa'azin da nake muku. Yace in huwa illa zikra lil alamin, shi Qur'ani ba komi ba ne face tunatarwa ne ga duk duniya. Wa ma qadarullah.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Allah saka da alkhairi, Allah ji kan mahaifa. Allah ya ce wa ma qadarullah haqqa qadrihi, mutane ba su girmama Allah ba matuƙar girmama shi, shine ba su bashi matsayin da ya kamata su bashi ba. Iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay'in, lokacin da suka ce Allah bai sabkar da komi ba ga kowane mutum, sun kora annabta gaba ɗaya Yahudu. Shine iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay'in, lokacin da suka ce Allah bai sabkar da komi ba ga kowane mutum. Qul, ka ce masu, man anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa, wane ne ya sabkar da littafin da Annabi Musa ya zo da shi, tunda kun ce Allah bai sabkar da komi ba. Kuma nuran, haske ne littafin da Annabi Musa ya zo da shi, wa hudan, kuma shiriya ne lin nasu ga mutane. Ya ce taj'alunahu, kuna sanya littafin da Musan ya zo da shi, ita ce attaura, ƙaraɗisa ga takarda, tubuduna ha, kuna bayyanar da hukuncinta, wa tukufuna kasira, kuna ɓoye hukuncinta da yawa. Wa ullimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum, Allah ya ce an sanar da ku abin da da ba ku san shi ba balle ubanninku. Qul, ka ce masu, Allahu, Allah shi ya sanar da su wannan ilimin. Summa, sannan, zarhum, ka bassu, fi kaudihim, cikin kutsa wasu, yal'abuna, suna ta wasanni da dokokin Allah. Wa haza
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
Allah ya ce wa haza kitabun, wannan wani irin littafi ne, anzalnahu, da muka sabkar da shi, mubarakun, mai cike da albarka ne. Babu wani littafin da Allah ya kira shi mubarakun sai Qur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce musaddiqul lima ya ce musaddiqul lazi bayna yadayhi, shi Qur'ani yana gazganta abin da yake gaba da shi. Duk littattafan da suka riga Qur'ani ya ce gaskiya ne. Walitunzira ummal qura, dan ka gargaɗi uwa alƙarya, ita ce Makka, wa man haulaha, da gefen Makka. Wallazina yu'minuna bil akhirati, waɗanda suke yin imani da ranar kiyama, yu'minuna bihi, su suke yin imani da Alqur'ani. Wa hum ala salatihim yuhafizuna, Allah ya ce su akan sallar su wato yuhafizuna, suna kiyaye lokaci na sallah, ba wai sai sadda suka ga dama suke yi ba, don ita sallah wajibi ce wacce aka yi ma lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan, lallai ita sallah ta kasance ga masu imani wajibi ne wanda aka yi ma lokuta. Kitaban a nan tana nihin wajibi. Kitaban tana zuwa da ma'ana iri-iri a Ƙur'ani. Wani wurin ta zo da ma'anar rai, kalla inna kitabal abrari lafi illiyin. Allah ya ce lallai wato rayukan wato masu ɗa'a ga dokokin Allah suna wani wuri wanda ake ce ma illiyin. Kaga a nan kitab ya zo da ma'anar rai, wani wurin ya zo da ma'anar rubutu. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaban, dukkan komi mun kiyaye shi a rubuce. To kaji shine Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari, ya ce lallai ita sallah ta kasance ga masu imani wajibi ce wanda aka yi lokuta, sai lokacinta ake yin ta. Ba za ka ce bari in yi ta in huta ba, lokacinta bai ba. Don haka shi sa ba a ƙara'inta. Mutane sun yarda ba a ƙara'in kasuwa, amma sun yarda da ƙara'in sallah. Asare ba ƙarama ba ce. Don haka in ka biye ma miyagun malamai sai ka yi asara aikin da kake. Saboda ai a zahiri dai kowa ya san ba a ƙara'in kasuwa, yau 'yan tumaki ta ci. To bai yiwuwa don baka samu dama zuwa 'yan tumaki ba gobe ka ɗau dilar ka je ka kasa. Ka san baka tadda kowa sai mahaukata da dabbobi.
To amma sai ka yadda malamai suka ce ma ai an yarda da ƙara'i. La'asar sai wajen ƙarfe 6 ka yi ta, kila ma sai ka gama hidimarka da daddare ka yi ta, ka yi la'asar, ka yi magariba, ka yi isha'i duk lokaci guda. Wannan ba ƙarama asara ba ce, Allah shi kare mu. Sai gaba ya ce wa man azlam.
ومن أظلم ممن افتري على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
Al-yawma. Allah saka da alkhairi. Ya ce wa man azlamu, waye mafi zalunci a cikin azzaluman duniya, mimman ibtara ala Allah kaziban, babu kamar wanda ya kirkira wa Allah ƙarya. Allah bai ce baka ce ya ce, au qala uhiya ilayya, ko kuma ya ce an masa wahayi, walam yuha ilaihi shay'un, kuma ba a yi mai wahayin komai ba. Wa man ya ce wa man qala sa unzilu misla ma anzala Allah, da wanda ya ce da sannu za a sabkan masa da kwatankwacin abin da Allah ya sabkar. Ya ce walau tara izu zalimuna, da dai kana gani lokacin da azzalamai fi gamaratil mauti suke cikin magagin mutuwa, wal mala'ikatu, alhalin mala'iku ba su ɗu aidihim, za su shimfiɗa hannayensu su ce akriju anfusakum, ku ba mu ranku da kanku mu kai ma Allah. Gatse ne fa za a yi ma azzalimi, saboda ai bai san inda ran yake ba balle ya ba da ko. Amma saboda a wulaƙanta shi, tunda dama wulakantaccen ne, sai a ce masu akriju anfusakum, ku ba mu ranku da kanku mu kai ma Allah. Al yawma tujzauna azabal huni, a yau za a saka muku da azabar wulakanci, bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al, game da abin da kuke faɗi ga Allah wanda yake ba na gaskiya ba. Wa kuntum an ayatihi tastakbiruna, kun kasance game da ayoyin Allah kuna girman kai. Da an maku bayanin lakira sai ku cewa je lahira ya gano. Kaji jahili ya ce ai ba wanda ya san dan wuta sai Allah. To kaga magana ce ta hauka, tunda ai nan duniya ka san mai kuɗi, ka san wanda bai da su, koko ka san mai lahiya, ka san marar lafiya, ka san mai ƙoƙari ga addini, ka san wanda ba ruwan shi da addinin. To wanda bai addini ka san bai yiwuwa ka ce kai mai zato mai kyau, mai addini kuma bai yiwuwa kai mai mummunan zato. To kaga ashe ka san gaskiya sai dai ka ki aiki da ita. Don haka mai hankali ya san mutumin kirki, ya san na banza. Allah ka samu daga cikin mutanen kirki. Walaqad ji'tumuna furada.
ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نري معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Wa ma nara laqad. Allah saka da alkhairi, Allah sa gama lafiya. Allah Maɗaukakin sarki zai ce masu walaƙad ji'tumuna, haƙiƙa kun zo mana furada guda guda, kama khalaqnakum awwala marratin, kamar yadda muka wato halicce ku tun farkon lokaci. Wa taraktum ma kawwalnakum, kun bar abin da muka ni'imta ku da shi, shine ma kawwalnakum, abin da muka ni'imta ku da shi, wara a zuhurikum, kun bar shi bayan bayan ku. Don haka duk kuɗin mai kuɗi da ya mutu, kuɗin ai sun zama na magada ko ya ta ya bi kuɗin. Shine Allah ya ce wa taraktum ma kawwalnakum, kun ba abin da muka ni'imta ku da shi, wara a zuhurikum, bayan bayan ku. Allah zai ce wa ma nara ma'akum shufa'akum allazina za'amtum annahum fikum shuraka. Allah zai ce ai nan duniya dama abin da ke ruɗa ɗan adam kuɗi ko, sai ga ai bai takuwa tunda shi mai kuɗi ne. To shine kuɗin Allah zai fara ƙalubalanta, ya ce kun bar abin da muka ni'imta ku da shi.
Don haka yau ba mu ga masu cetonku ba tare da ku. Allazina za'amtum, waɗanda kuka riya, annahum fikum shuraka, wanda su a cikinku abokanan tarayya ne, ba mu gansu ba. Kun ce za su taimake ku lakira, yau suna ina? Allah ya ce laqad taqatta'a bainakum, haƙiƙa mun wato yanke zumuncin da ke tsakaninku, to wata soyayya da ke tsakaninku Allah ya ce mun yanke ta. Wa dalla ankum ma kuntum taz'umuna, ma kuntum taz'umuna, duk abin da kuka kasance kuna riyawa nan duniya, to wa dalla ankum, ya bace gabarin kuran nan, ba ku ba abu. Sadaqallahu alazim. Abinda muka karanta zama daidai, Allah shi ba mu lada. Kuskuren da muka yi baki ko fassara saboda ƙarancin ilimi, Allah ka gafarta mana. Abinda ba mu gane ba Allah ka ganar da mu, wanda muka gane Allah ka ba mu ikon aiki da shi, albarka alqur'ani. Malaman da suke karantar da mu bakin qur'ani da fassara ta alqur'ani, Allah saka masa da alkhairi, Allah ƙara masa haƙurin tafiya tare da mu.